Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ganin ni ban dace da in zama mijinki ba Zainab.
In dai wannan ce matsalar ka, kar ka damu. Na riga na gama gabatar ma iyayena da komai. Ina so ka turo iyayenka yau da daddaren nan.
Yau da daddare?
Insha Allah.
Kina nufin ba komai in turo su?
In har kana so na, in za ka iya yin haka.
Ba komai insha Allah zan turo su. Na gode.
To ba ka mun smiling ba.
To shi kenan. To alhamdulillahi. Nura. Kai dai mamaye ne ka zo gida ka same ni. Amma duk da haka ba zan taɓa yafe maka laifin da kai min ba. Amma Allah ma mun yi masa laifi yana yafe mana. To amma ni nawa laifin da kai mun zan iya yafe ma, amma akwai sharaɗi guda. Sai in ka yarda za ka auri ‘yata.
Na amince. Na amince zan aure ta. Amma ita ta amince ɗin nan kada a ce an yi mata auren dole.
Nura, ai ba ma maganar auren dole ba, bari ka ji yadda sharaɗin ‘yar tawa yake. ‘Yata dai gurguwa ce, na farko kenan. Na biyu makauniya ce. Na uku ba ta ji, kurma ce. Amma maganar wai ko ta amince don kar a yi mata auren dole? A, kamar ta yadda take neman miji ta same ka, kuma ni ubanta ne, ai ba wani magana auren dole. Dole ne ni abin da nake so shi ma shi za ta so. Ya na ga ka yi shiru ko ba ka so?
Abba, baba na amince.
Ka amince.
Na amince da zan aure ta. Shi ya fiye min sauƙi da in je in sadu da azabar Ubangiji.
To Nura, ni ko na yafe maka laifin da kai mun har abada. Insha Allahu ba ka da laifin komai a gare ni. Kuma ‘yata na amince zan ɗaura maka aure da ita. Kuma ko kwabonka kar ka kashe. Ni ne mai dukiya, ni ne zan yi komai.
Tafiyar sa'a.
Domin ‘yar ‘yata ce, kai kuma ɗana ne.
Tafiyar sa'a. Tafiyar sa'a.
Allah ya maka albarka.
Kin gani alhamdulillah. Yanzu dai kin ga tunda biki ya zo babu abin da ya rage sai abubuwan dai da kuke shirya mana. Yanzu da me da me kuke shirya? Kina so a yi reception ne?
Ko kuma a yi gala day, gala night amin, ko kuma Hausa day da dai sauransu. Duk wani abu dai da kika sani na shagalolin biki, duk abin da kike so ki lissafo su tun yanzu zan shirya in san shirye-shiryen da zan yi da abokanai da ƙawayenki.
Gaskiya ni na fi so a yi saukan Ƙur'ani, sannan kuma sai kuma walima. Walima kuma zan tara mutane a cikin gida sai a yi.
Allah sarki, kin burge ni tunda kina son karatun Kur'ani da walima da za a miki, to shikenan. Allah ya sa haka ne. Ba wani abu da kike so? To shikenan, zan je in samu su Shagari burin da tunda na riga na biya su, za su zo su dan mana wasa, zan ce to su riƙe wannan kuɗin, na riga na ban musu kawai ko?
Yau ina wannan mutumin da ka ban labarin shi? Ya zo nan garin. Wannan da mutumin ya ɗaure mu. Ashe kuma na abokin daɗi na ne.
Allah sarki.
Wallahi. A dalilin wannan abun ma da yayi na alkhairi. Har shi abokin daɗin nawa ma yana cewa zai aura masa yarsa.
Allahu akbar. To kin gani, shi yasa ake so kowane lokaci duk abin da za ka yi ka ƙudiri niyyar yin abu mai kyau. Duk abin da kai mai kyau idan ya tafi wallahi sai ya dawo ya same ka. Amma in ka sa abu mara kyau, kamar ramin ƙarya ne ƙurarre, idan ya tafi zai toshe, sai ya dawo ya same ki. Kin ga yayi niyyar abu mai kyau, abu ya zo ya same shi. Shi yasa ake cewa duk abin da za ka yi ka yi shi sassa sassa. Allah ya sa mu dace. Kin ga ya zamto mai gudun duniya, ya samu mata, ni ma yanzu gashi na same ki ko? Eh?
To alhamdulillah, abin da ya sa na ce ku zo. Kai ne Farabiya. A kasuwa ne makocina ya zo same ni wai kana neman yar gidansa da aure.
Haka ne.
Menene gaskiyar magana don kar in zo in shiga in ji kunya?
Eh, gaskiya saboda in ƙarfafa musu gwiwa ma yasa na sanya ka a cikin maganar.
To alhamdulillah, na ji daɗi da ka min wannan bayani. Insha Allah nan ba da daɗewa ba za mu shirya bikin da na ko gaba ɗaya a yi.
Alhaji, shawara zan bayar. Wannan abu ya yi daidai. Yanzu daga bakin a yi auren mai sunan mama a kashe kuɗi a banza, mutanen ƙauye su zo su koma bayan sati ɗaya sati biyu a ce sun sake dawowa. Kaga an yi ta'anadin kuɗi sun ɓata a banza. Kuma in aka tashi kuma Alhaji sai a haɗa da tuwo na mai na, kaga sai bikin ya fi armashi ya yi kyau. Ya abin nan.
Ban gane tuwo na mai na ba. Da mai sunan mama? Kun daidaita da ita ne?
Sosai kuwa.
Kun daidaita?
Ni? Muka daidaita ni? Ina wuni baba? Dadi, ka faɗa mishi ya fita daga harkata. Wai ma ina zan kai ka tsofai tsofai da kai.
Wai kai me yasa Nazifi kullum a rayuwarka baka son zaman lafiya ne? Eh? Idan auren kake so ba an ce kana neman gidan Mudi mai mazan kwaila a karkara ba?
Ta mutu.
Yawwa Zainab, ban gaya miki wata magana ba. Ai kuwa jiya, abana da ya dawo ya bani wani labari mai daɗi. Kuma na yi farin ciki matuƙa da jin wannan labari da ya ba. Gaskiya na yi matuƙar farin ciki.
Haba Raliya, ni fa na gani na ce ina so. Ba wani ba ne ya tilasta ni. Saboda haka kwantar da hankalinka mana.
Na gode wa Allah da ya haɗa kan iyayenmu waje ɗaya, ba fitintunu, ba cin mutuncin juna. Gaskiya na yi farin ciki da haka ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu dace.
A'a, ni ce da godiya kuma da hamdala saboda albarkar Annabi Salati.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Allah ya sa mu dace. Har so nake a ce an ɗaura auren nan na zo ku barka.
To me kake ji ne kana so?
Wallahi lokacin ya kusa. Shi kenan mu zai da raka ni.
Alhaji, Alhaji, wancan zai ita da gaske kaka ta yi.
Nan tafiyan ta sai
Zainab. Zainab. Haba Zainab. Haba Zainab. Haba Zainab.
Kai ɗan kurciya.
Wannan wani irin wulaƙanci? Sai wulaƙanta ogana kike kimanin sati 2, kuma ni ban ga dalili ba.
Kai ɗan kurciya. Ka shiga hankalinka. Ina ganin mutuncinka fa. Ka shiga hankalinka, ina ganin mutuncinka in har fa ka ji kenan. Kai kuma Abba, me za ka gaya min? Me za ka gaya min har da zuciyata ta yarda da kai? Hankali zai ɗauka. Mayaudari, maci amana, azzalimi, macuci.
Ta nan kuma kika bullo? To bari ki jin gaya miki. Na rantse da sarkin da raina yake hannunsa. Ban taɓa tunanin yaudarar ki ko kuma in cutar da ke ba. Kuma ina so ki sani daga ƙarshe. Wallahi ina son ki kuma ba zan daina son ki ba. Ni son ki ma ina son shi.
Oh, I see. Akan wannan tsinannen telan matan ne kike wulaƙanta mu?
Kai ka gan shi.
Zo mu tafi.
To wallahi kin ja mai masifa da bala'i har ya mutu ba zai taɓa gamawa lafiya ba. Muna je.
Mai ganga gode yara mai ganga
Amma alaikum salam. A hajiya.
Telan mata.
Sannu da zuwa. Kwana biyu.
Lafiya ƙalau. Ka gane ni kuwa?
A haba, ni na gane ki mana, na gane ki. Ba ke ce ka sunan da ya dan kwanta mu, amma dai na gane ki.
Aiki na yau, ko ka gama ko ka gama da kayana, yau zan tafi gida.
Kinga, ni fa ban san ki ba. Wallahi tallahi ban san ki ba, ban taba ganin ki ba. Ni na ɗauka kaya kika kawo min aiki, shi yasa nace na san ki, amma ni ban taba ganin ki ba, ban san ki ba.
Ɗan ya goya karin kwale ya kan mutu. Yanzu da dai ka ganta rimi-rimi da atamfa a hannunta. To yanzu kuma ka ce baka shaida ta ba. Za ka je ka ɗauko mata kaya, ka je ka ɗauko mata kaya ɗan ɗur.
Kai ya ba na san irin wannan abun ba.
Yau Alhaji, ga matsiyatan nan guda biyu, amma ga babban shegen nan. Fita, wannan ba hurumin ki ba ne. Fita. Ga babban shegen nan.
Na wuni Alhaji.
Kai dakata. Ba gaisuwa ce ta kani gurin ka ba. Ka san ko ni waye?
A'a.
Sunana Alhaji Dan Dubai. Kuma abin da nake so ka sani shine shagon nan da kuke aiki a ciki mallaki na ne. Don haka abin da nake so gaya maka shine ka buɗe kunnen ka ji abin da zan gaya maka. Na samu labarin cewa kai ne kake hurewa matar da zan aura. To abin da nake so da kai, daga yau sai yau ina so in ja maka kunne. Idan kana cin ƙasa, wallahi ka kiyaye ta shuka. Saboda ni ba sa'an wasan ka ba ne. Kuma matar da zan aura ma ba sa'an wasan ka bace.
Alhaji kai haƙuri, kai haƙuri.
Ba zan yi haƙuri ba. Saboda lokacin da ya kamata ka ce in yi haƙuri, baka gaya min ba sai yanzu. Shi ya kamata ka hana. Amma ka zuba mishi ido ka bar shi sai iskancin da ya ga dama yake.
Wallahi ina ja masa kunne ɗan iska ya ƙi ji. Wallahi kullum suna za ma ƙarya nake ji ne.
Haba yaya.
Ka min shiru.
Kai da zaka ba shi haƙuri yaya.
Kai, na ƙin yi haƙurin daga yau sai yau. Idan na ƙara ganin ka haɗa hanya da matar da zan aura, wallahi za ka gane kuskurenka.
Amma ai mana haƙuri. Baya kai da zaka sasanta kuma
Kai, babu maganar sasanci. Ka ji abin da na gaya maka. Kai ba matar da zan aura ba ma, yari duk wata macen da na sake ganin ta shigo shagon nan, ka mata irin abin da kake wa mata, wallahi tallahi zan yi maganin ka. Kuma duk ranar da gana tun karo shagon nan, wallahi kusan babu arziki a ciki.
Ayi haƙuri Alhaji. Ayi haƙuri Alhaji.
Magana arzikin kenan ɗaya, ka daina abin da kake. Saboda na kalli fuskar musulunci ne ma a fuskar ku na rabu da ku yanzu nan.
Mun gode.
Ai Alhaji ba mun gode. Ba wani godiya, ku tattara ku fita, ai ba a shagon Alhaji Tanko ba ne ya gina. Fita! Fita ku da shagon matsiyatan banza matsiyatan gobe. Ba abin da za ka ɗauka. Fita! Fita! Banza ɗan iska ta da ƙarya kuke.
To kuma kayan mutane ba.
Kai fita, ba wani kayan mutane. An gora ku ba na yi maganin ku.
Tunda bai kamata a ce na shigo. Domin ko matata an siffanta min yadda take.
A'a, ba makuwa kai ba. Lallai kuwa nan ne ɗakin amaryarka, kuma ni ce amaryar naka. Kuma a yau ina ƙarƙashin ikonka. Haƙiƙa mahaifina ya siffanta maka ni. Ya ce maka ni kurma ce. Bai yi ƙarya ba, ni kurma ce saboda kunnuwana ba su taɓa jiye min muryar wani ɗa namiji ba, face kai a yau.
Gaskiya lamarin ki akwai abin mamaki. Amma to yaya kike yi kike zuwa gidan suna da ziyarar ƴan uwanki?
Mahaifina bai taɓa bari na fita nan da ƙofa ba. Ya killace ni ne a wani ɓangare na gidanmu. Babu mai zuwa wajena face shi, sai kuma mahaifiyata. Hatta kallon TV da karanta littattafai ya haramta mini su, ballantana har na ga wata sura ta ɗa namiji. Kuma ya ce maka ni gurguwa ce. Haƙiƙa ni gurguwa ce, saboda ƙafafuna ba su taɓa taka ko da da nan da ƙofa ba, ballantana har na tafi wani waje.
Gaskiya Allah ya gaskiya. Annabi ya faɗa gaskiya. Addinin Musulunci gaskiya ne. Sallu ala nabiyil karim.
Yalla bai, gashi nan.
Kai, ka san wannan?
Na san shi labai.
Ya kawo mana ƙara cewa karanka ya cije shi.
An yi haka yalla bai.
To wai tukunna ma yaya aka yi kai sake har karanka ya cije shi?
Yalla bai, ni ban sani ba. Karen ne ya gida ya yi ƙoƙarin karen. Ba na nan wasu yara sun ya kuma shi ne karen ya cije shi.
Tukunna ma ina lasin ɗin karen?
Kare ma iya da lasin dama yalla bai.
Au, kai baka san cewa kare na da lasin ba?
Yalla bai, daga kawai Hajiya ta aiko ni nan shagon saya mata irin farin abin da ake sakawa bayan gida har ana share majina da shi. Shitu. Shitu.
Kafin na sha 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 kawai. An yi magana kana wage baki kamar an yaga kwali.
To to shikenan, duk ɗaya ne yalla bai.
Tishu ake cewa.
Kawai shikenan, kafin na ankara sai na ji dumumu, kawai kare ya dadime min kafa.
Wannan shirme ne ai.
Ban san maganar kare na da lasin ba yalla bai.
To ai ni abin da nake so ka gane shine shi fa kare ana sa masa wani abu a baki. Naka kuma baka sa masa ba, ya zo ya ciji mutum. Ka san me nake so da kai?
A'a yalla bai, sai ka faɗa.
Ka shiga kai wani abu. Saboda wannan kafar da ka gani sai da na kashe naira 10,000 akwai tetanus a kafan nan.
Yalla bai, zan ba da 1000 yalla bai.
To in ka ba da 1,000 sauran ya zai ya fito.
Ka gani, dama sai da na gaya maka da ka yarda akan 500 ɗin nan da na ce ka ba da duk wani bai taso ba.
Kai kana cewa baka 500, ni kuma da me za a sallaman? In aka baka 500 kai ce shi.
Yalla bai.
Ka shiga ka fito.
Yalla bai, zan ba da dubu. Zan ba da.
Ka shiga, you are best Shiga ka fito.
Zan ba da 2000 yalla bai.
To ya kamata a kiyaye ko?
To yalla bai.
Ba za ka yi. Sai mu. Kai daga shan shayi sai bacci. Mai shayi yau kuma gurin naka ba gurin zama ne, jama'a sun cika gurin haka.
Tashi, yalla bai zai sha ti.
A ka gama ne?
Eh, na gama.
A me shayi nawa ne kuɗin ka?
Ina 1850.
Kacal! A ina ce ya kai 3000?
A yau da nauyin ka yaya.
Kai me shayi? Yanzu a shi hadda ɓarayi kake tarawa wajen sai da shayin naka?
Karka ce mun an sace kuɗin nan ne.
To ina suke?
Mai shayi, anya wajen nan ba barayi?
Barayi kuma? Na kai shekara 5 ina zama a nan gurin ba a taɓa mun sata ba sai zuwan ka kace an
To yanzu gashi gyangyaɗi kawai na kama ina ɗan gyangyaɗi duk an wanke ni.
To sai ka san yadda za ka yi, ni dai kuɗi na sai ka biya ni, wallahi tallahi sai ka
Eh, wannan maganar banza za ka gaya mun a sace mun kuɗin nawa sannan ka ce wani kana
Wallahi sai ka biya ni kuɗin shayi. Wallahi sai ka biya ni kuɗin shayi.
Dakata, dakata, dakata. Yanzu abin da za a yi, mai shayi, kai ka yi haƙuri. Yaya, kai ma ka yi haƙuri. Ko ba haka ba ne? Tunda kai nawa ne ma kuɗin naka da kace?
6,500.
Kai kuma nawa ne naka kuɗin?
Ina 1850.
1850. Yanzu abin da za a yi a nan shine, mai shayi kai ka yi haƙuri, kai ma yaya ka yi haƙuri.
Tunda haka ne na yafe.
A mai shayi.
Na'am.
Abin da nake so da kai shine. Duk yadda za a yi wa'annan su biya ka kuɗin ka.
Yalla bai, tsaya ka ji. Tunda shi ya riga ya faɗa ya ce ya yafi. Ko ba haka faɗa ba?
Haka ne na yafe.
To tunda ya ce ya yafe, in ka samu kuɗi ka dawo masa da kuɗinsa.
Kai kuma tuntuni da ka faɗa mun ka yafe, ai da ban maka rushe-rushe ba.
To ai da an wuce wajen.
Kuma dan Allah da ya tara su. Ka da Mai sai na faɗa.
Ya zo mu tafi. Ka zo mu tafi.
Ya ce ya yafe. Ha?
Ka zo kana tara yan shirye da ganin wannan ba su da sana'a wallahi. Dan Allah dan Annabi ka sake ni in tafi.
Kai.
Dan Allah.
Kai dakata. Ni fa ba wani abu da zaka gaya mu. Kana ji?
Ga ₦1,000, ka yi haƙuri ka bar ni in tafi.
Kowane ne gatanka a garin nan, wallahi tallahi sai na tafi da kai charge office. Baka san an hana goyon ba ne zaka bani ₦1,000?
Amma mashin ɗin ba mai, za mu bi ta kwararrafa. Sai in ƙara mai idan ya so sai mu wuce.
Babu damuwa, tura mu je. Shashashan banza, tura mu je. Ko kana nufin ni zan tura ma ne?
A ba sai ka hantare ni.
Baya mu je.
Yalla bai.
Kai, you are very stupid.
Kenan mu je.
Ya rabi ne ko kwata? Menene?
Wai ku duba ɗan gariyar nan, bai san nan area ta ba ne, wai ya kama ni. Ana koyon wai an hana wa masu duba wannan ɗan Ba
Kana da jami? Ka sa ka yi guri wannan wajen mai.
Ai kawai ba na 1,000 nan kawai zan san mene.
Wani 1,000 ne?
Wajen
Ba.
Wa alaikum assalam.
Ban taɓa ganin so ya zama ƙiyayya ba, kuma ban taɓa ganin masoyi ya zama maƙiyi ba. Na san ka tsane ni a rayuwata.
Kinga, duniyar nan da kika ganta kurkukun mumini ce. Kuma na san duk abin da ya faru da ni a rayuwata a baya, na san muƙaddari ne daga Ubangiji. Kuma ita ƙaddara daman ko fara ko baƙa, idan Allah ya sauka maka da ita, to babu yadda za ka yi, dole ne ka haƙura.
Na ji, don Allah, don Annabi, na durƙusa a gabanka. Na durƙusa a gabanka. Don Allah, don Annabi, tsanar da tsaya iya daidai kaina. Kada ta shafi masoyina.
Kinga, ni ban tsane ki ba, kuma ban tsani wani naki ba. Kuma duk wani wanda ya ɗauka ni na cutar da ke, to gaskiya ya ɗau alhakina. A ranar gobe kiyama sai Allah ya mana hisabi tsakanina da shi.
To ka yi amfani da damar da Ubangiji ya baka ta arziki. Ka wulaƙanta na ƙasa da kai.
Kin san ni ba irin mutanen nan ba ne da suke amfani da dukiyarsu su dinga ciwa mutane mutunci ko suna yi wa mutane gori saboda Allah ya musu dukiya. Abin da nake so da ke, dan Allah, dan Annabi, ki tashi ki kawai. Tun muna shaidar juna da ke.
Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sani, ina tambaya ne.
Dai tafiyar sa'a.
Wa ke nema? Wani baƙo da ya fito daga Kano, wai sunan Nura.
To ki zauna mana.
Tafiyar sa'a.
Bari na kira miki.
Ha, Maryam. Sannu zuwa fa.
Yawwa, sannu.
Ya gida, ya su baba?
Wallahi kowa lafiya.
Kai. Wallahi kunyanki nake ji. Saboda na san na yi muku laifi, ban san ma ta yadda zan fito miki ba.
Tafiyar sa'a. Tafiyar sa'a.
Kin ga matata da aka ɗaura mana aure da ita jiya wallahi. Kuma abin ya zo min ba zata ne. Dan Allah ki ba wa baba haƙuri. Ki gaya musu cewa ga abin da ya kasance na yi aure.
Me kake nufi, Nura? Kana nufin ka ce min kayi aure? Kana nufin maganar da ka gaya min a baya har zuciyanka haka ne? Ba komai, Nura. Ko ba za ka aure ni ba, in Allah ya duniya don manzo. Daga yau na daina irin shigan da nake yi. Kuma ba komai, Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya.
Maryam, na gaya miki fa. Abin da zan gaya miki a nan shine wanda na gaya miki a baya. Ki duba wayewarki da irin shigarki da ɗabi'unki. Kin fa ƙarfi na, Maryam. Wannan ita ce tafi dacewa da ni. A ɗauke mu a gidadawan kamar yadda mutane suke faɗa ba mu waye ba. Ki haƙuri.
Ba komai. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin, amin, na gode.
Sai an jima.
Amin, Allah sa. A'a, da ke kallo na gaskiya na gaya mata. Ki duba shigar da ta yi. Wannan shigar da ta yi ya dace da shiga da wanda musulunci ya ce ko kuma irin ɗabi'u ne?
Ba komai. Gani ne tun da ta ce ta shigo, kamata ya kai ma sai ka cika mata burinta.
Wani irin magana kike yin haka ne? Haka? Haka wannan sirrin ta sa shi ne haka? Irin ɗabi'unta shi ne haka? Dan Allah ba na so ki dinga mun haka ki dutse.
Allah ya huci zuciyar mijina.
Inda kike kashe wutan nan, kina ƙara mana zafi. Zo mu je ki ci.
Na baki kaina.
Kai da za ka auri gurguwa wannan ba ta da
Wa ya gaya maka? Wa ya ce ma? Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ka sami su ba? Ya gajiya?
Na gajiya.
Lafiya.
Lafiya.
Madalla.
Ya
Ina ta trying number ne wallahi kwata-kwata ya ƙi tafiya.
Oh, ba ta san ma ka zo ba.
Eh, ba ta sani.
A Petralia. Ka je ka kira masa ita.
Ka gani matsala ta da kai kenan. Kana da azarbaɓi yanzu ni ban san abin da ya kamata ba kenan.
O ko ni zan je kira masa ita.
Na mun shishigi da yawa.
Bai ba a rama kura.
Shafshan banza ka duba ga kan yaron nan. Yanzu ka san tare in satellite haka wai shi dan gaye. Dan gaye ko dan iska. Daman ina son ganin ka. Ina son ganin ka kai hauka. Eh wallahi kuma kai shi. Kuma kai ganganci. Kuma baka kyauta wa kanka ba.
Eh.
Saboda abin da kai ɗin nan ya ɓata min rai. Idan mutane da yawa suna yaban ka ni baka burge ni ba, ba burgewa kai ba, banda shashanci da shirme da kai.
Ci da shi.
A yi ƙwarai. Ya za a yi mutum kana nema sannan Allah ya baka miliyan miliyan har 300 wai kai na neman aljanna sai ka ɗauka kamar mai shi. Ko? Ta ba burgewa kai ba.
Ai na ga wannan ba wai wani ba halak ɗina ba ne. Idan na je na ci Allah sai ya tambaye ni ko kabari na shiga wannan miliyan 300 ko ya na ci kwabo. Daga kan kwabo ɗaya sai an tambaye ni ya aka yi na same su a duniya. Kaga ai bai kamata in ci hakkin da ba na ba ne.
Kuma ashe ina ganin duk duniya yanzu ba za a kwanta a kabari lafiya ba. Yau kai bari ka ji in gaya ma ni fa idan kuɗi ya kai na ɗan ƙaruna ne a lokacinsa kenan na tsinta wallahi ba zan mayar ba.
Eh.
Mu dawo zamanin mu na yanzu. Ka san dai Brigade shine mai kuɗin duk duniya baki ɗaya.
Eh.
Na samu kuɗi irin nashi wallahi shi ma ba zai gani ba. Kai ka bar ma maganin Brigade mu dawo Najeriya. Idan aka ce kuɗin na sami irin na Dangote to wannan ai maneji zan yi.
Mm.
Ballantana kai ka samu kuɗi kai ƙarewanta. Kaga kawun wallahi ni zai bar da kuɗi na tsinta ba zan bashi ba.
Mm.
Ko kuma na samu kuɗi irin nashi ba zan bashi ba.
Shi Shi Alhaji.
Eh ƙware kuwa. Eh to kai daman mara rabo ko a cikin tandun mai aka tsindima shi har ya fito ko ɗan kaɗan ba zai ɓulla a jikinsa ba. Ai ka bani haushi. Kana ganin baninta kai? Kai shirme, kai hauka, kai rashin hankali.
Assalamu alaikum. Barka shi
Alaikum assalam.
Eh, na gaji.
Tana zuwa.
Ok, tana zuwa.
Ta samu tana ɗan kikkin tsawa ne.
To ba damuwa.
Masha Allah.
Na gode. A da Allah, a dan Allah karɓa, a ka dai karɓa, a dan Allah mu ni dai kai na ba wannan.
A'a ba a'a ba ba da girma na a'a ba kamar da kayanka. A'a ba za a yi ba mu je bashi.
A karɓa, ka karɓa dai yawwa.
A'a to shikenan ba komai.
Kai ma ni yawwa.
Godiya nake.
Kai kuma dai ko kuma wannan.
Yawwa. A'a da ka bashi zan dan bashi wani abu ba damuwa.
Ok, za ka ba. Ba damuwa.
Eh zo mu je. Mu je mana. Kaga zo mu tafi. Mu je mana.
Ba, ya ce zai baka. Zai baka. Shi yasa na gan shi haka gaba ɗaya a matsiyaci ko hula ba sa yana ta rawar jiki. Kai ka ci halak ɗin wani kana ga burgewa ne?
Amma insha Allah ba za a kuma dan ni ce sirri.
Ai ba komai kanwata. Ni daman tuntunin daman ina kallon Taraliya da laifi. Tuntunin na da ina riƙe shi a zuciya da laifi. Ashe ba laifinsa ba ne. Haka shi ma Alhaji Abba Dubai. Shi ma wallahi ba laifinsa ba ne. Kuma wallahi ko ni ne hakan ta kasance da ni to wallahi sai na yi yaƙi. Saboda zan yaƙi ba zan so wani abu ya taɓa kyau balantana zo kusa da ke. Ai baki sani ba ne. Ƙanina ya yi sa'a. Ina gaya miki da a ce zan ɗan samu dama ta gidan ko da ƙanwarki ko yayarki dan daidaita.
Kin san yaya na ba a raba shi da barkwanci. Haka ne. Gaskiya tun da Allah ya halicce ni ban taɓa kasancewa a cikin farin ciki ba irin wannan rana.
A'a, haka.
Ƙwarai kuwa, saboda ba mu taɓa zama da yayana mun yi hira cikin farin ciki cikin annashuwa ba irin wannan rana.
Gaskiya ba ka shi a hankali.
Ba haka ba ne, ni na san halin abina. Yaya ka yi haƙuri duk da abubuwan da suka faru a baya.
A komai ba komai.
Amma ni na san dalili. To amma abin da ke ƙara ɗaga min hankali shi saboda ya ce duk lokacin da za mu haɗu.
Emini ya Alhaji, abin da kina so zan baki. Emini ya Alhaji,
Yanzu kai saboda Allah da Annabi Sai da na ce maka zan yi tsokana mu gudu, amma ka ki gudu, gashi ne suka maka na duro, ka duba ka ga suka kara maka haske.
Ai ina jin kunya.
Kan na faɗi gaskiya, uban wace kar ka gudu.
Mu ba wannan ba ne damuwar mu, taraliya da Allah ba mu nan mun ba su jojin ka da Allah.
Ka ci wannan da Allah. An ce ma ni kawali ne, sai ka je ka samu kawali.
Yanzu kai wa kake nufi kawalai kenan?
Ina wasu.
Kawalai na amma.
Ina jin kunya.
Jalli. Wancan yar Muhammad. Ba yar hannu bace wancan?
A'a, kar ku manta fa, za fa iya ma ƴaƴan ku lalo.
Wannan ba irin ba ce, wannan da ka ganta mu haɗe take, ka bar ta kawai, wannan ba irin mu da muke neman yan gari.
Saboda Allah da Annabi, abin da kuke yayi daidai kenan? Yanzu har da irin wa'annan kammalallu kin tsatsiya irin wannan, ka duba hijab har ƙasa, har da irin su kuce kura, wallahi ku ji tsoron Allah.
In ba mu ji tsoron Allah ba, Za mu ji.
Za mu ji tsoron ka ne?
Kaga, kaga. Bar ɓata lokacin ka. Duk fa abin da kai ma 'yar wani, haka za a yi mata ka.
Kalla. Ai daga ganin ki.
Barka da yan mata. Mun gan kin wuce ne kin mana shi ne muka ce bari mu biyo.
Daga ganin ki, daga ganin surarki, daidai kina cikin hijabi, wallahi tallahi na san yar hannu ce.
Ai a wani domin kuwa kar nake ganin
To kar kike ganin mu ƴan mata. A'a, komai ya ji.
Ku faɗi cutar ku in ba ku magana.
Allah baby. Yanzu kina nufin yanzu saboda Allah da Annabi ina za ki je? Party? Party? Amma yanzu dan Allah dan Annabi kina nufin daga gidan iyayenki kika fito haka?
Daga gidan iyayena ne wannan shi. Bayan na sa wannan kayan na kan ɗau hijabi sai in ɗaura a kai. Don ko ka san hijabi shine mutuncin ƴa mace. Ba za su gane inda na dosa.
Kina nufin kin fake da hijabi kina cin mutuncin musulunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina nufin kin yi angulu da kan zabuwa kenan. La ilaha illallah. Wallahi bari in gaya miki. A baya da mugun mai aikata zunufai ne ni. Na aikata zunufai amma astaghfirullah. Wallahi tallahi daga yau na tuba.
Haba Rambo, me haka? Wayo zaka mun? Tare muna abu tare da kai ka zo ka ce mun ka tuba? Ba ka isa ka mun wayo ba wallahi. Allah ka yafe ni ma na tuba.
Gaskiya ni ma ba zan bari wannan damar ta wuce ba. Allah na tuba.
Au, kana nufin kai ma dama ka shigo cikin tubar ne?
A to.
Ai to shikenan. To Allah ya da alfarman Annabi da Alƙur'ani daga yau insha Allah duk wani abubuwa na asha mun bari. Miyo Annabi salati. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Allah ka yafe mana kurakuran mu.
Na gode da wannan sanadi da kuka zama a gare ni na shirya ta. Allah ya saka muku da alheri.
Gaskiya alhamdulillah, kuma wannan shi ne tsari.
Salamu alaikum.
Yau sun ba ƙawarki ba ce?
Har yanzu dai ni ban gane wace ce ba.
Tafiyar sa'a.
Dama na san ba za ku gane ba.
Maryam.
Na'am, yaya Nura. Bai kamata ku yi mamaki ba. Ai ba abin mamaki ba ne. Shiriya ta Allah ce.
Don Ubangiji Allah ya shirye ni, ai bai kamata a ce kun yi mamaki ba. To shi ne ba komai ba na zo. Idan za ku yi addu'a don Allah don Annabi ku saka ni a addu'a. Ubangiji Allah ya bani miji na gari. Ku kuma Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kanku. Antina, ga yayana nan, ki riƙe mana shi amana, kin ji? To shi kenan.
Mai tafiyar sa'a, mai tafiyar sa'a, mai tafiyar sa'a, mai tafiyar sa'a.
Maryam, idan har ba za ki damu ba, ina son ki min wani taimako guda ɗaya. Me zai hana ki auri Nura? Nura, Nura, ya kamata ka cika wa Maryam burinta, ka aure ta, tunda Allah ya sa ta shiryu. Ba zan zauna da ita a matsayin kishiyata ba, zan zauna da ita ne a matsayin 'yar uwata idan har ka amince.
Shikenan. Babu komai. Ni ma na amince. Allah ba mu zaman lafiya. Daman Maryam ba wai ina ƙin ki ba. Gaskiya ki da halayenki, irin suturar da kike sa shi ne yasa kawai ba na iya riƙe ki. Amma yanzu da Allah ya kawo canji, insha Allah na amince.
Kin yadda? Ba abin da zan ce miki.
Tafiyar sa'a.
Ke dai ki bari haka dai abin yake.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ɗan kurciya, me ya kawo gidana, gidanmu?
Na zo in taya ki murna ne kuma in sanar da ke abin da baki sani ba.
Me za ka sanar da ni bayan kai da yanka kun taru kun yaudare ni?
Allah ya hana bai yaudare ki ba. Sai dai ke ne kika yaudare shi, amma ba komai daga Allah.
Ni ne yaudare shi kuma? Kana tunanin duk abin da kuka faɗa ranar a mota da kuka zo gurina ban sani ba ne? To duk na san komai, ko kana tunanin ban ji ba ne?
Ba haka ba ne. Bayan lokacin da ya kira ki a waya, sai abokin shi shi ma ya kira ki.
Kawai yaudarar ta nake. Kai ma ka san ni fa. Amma yanzu abokina, kana ganin idan na faɗa haka ai na zama mayaudari, mai duniya za ta ce? Kaga, ni fa gaskiya ko aure na da ita bana so, in Allah ya yarda bana so ya wuce watanni 3. Ni wallahi da za ka min wani abu da ka fi ka samu ka lallaɓe ta ku sasanta, kaga sai a haɗa da aure na da nata ai lokaci ɗaya. Allah. To shikenan, na gode.
Kin ji abin da ya faru. Amma bari ki ji daga bakin shi, dan gashi nan ya zo yana tafi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Ki ji abin da ya faru, gashi nan za ki ji.
Ku tashi. Zainab, yau zan nuna miki ni masoyi ne na hakika. Kuma yau zan tabbatar miki da cewa ni san ki ma ni masoyinsa ne.
Allah, ka gafarce ni. Ni yarinya ce da zuciyata ta gagara fahimtar uzurinka. Ashe ni ne yaudare ka, ba kai ka yaudare ni.
Alhaji, ka gafarce ni. Na san na yi kuskure da na shiga tsakanin masoya. Duk da dai soyayyar ta same ni ne kai tsaye kuma na yi na'am da ita. Sai yanzu na san ban cancanta da auren Zainab ba. Don har yanzu ni yaro ne a soyayya. Kuma ban san komai game da so ba. Don haka Alhaji, ga matarka Zainab. Zainab, ga Alhaji.
Kaga dakata. Taraliya, ba wai na zo in ɗaga muku hankali ba ne. Na fahimci duk irin wannan abubuwan da suka faru kaddara ce daga Ubangiji, kuma wani baya auren matar wani. Allah ya yi Zainab matarka ce ba matata ba ce. Kuma shago nawa da kake zama a gidana na mallaka maka halal malak domin ka ci gaba da zama.
Ni Alhaji wannan gidan?
Sannan na san Ba gama shirye-shiryen bikin ka ba. Don haka na maka alkawari daga ₦1 zuwa miliyan 2 zan kashe maka a wannan biki naka.
Alhaji, na gode.
Kuma wani hanzari ba gudu ba, wannan ƙanina ne. Ni ayyuka sun fara min yawa, business ɗina sun fara yawa. Ina so in haɗa ka kai da shi ku riƙe min wani ɓangare kuma ku riƙe min amana. Kuma ni in Allah yadda zan nemo matar da ni ma zan aura a satin nan, nake so a haɗa da aure na da naka gaba ɗaya a yi gaba ki ɗaya.
Gaskiya ne Alhaji, mun gode, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah kuma ya wuce mana gaba.
Amin amin. Kuma ba wai na yi ba ne don wani abu, na yi ne don Allah. Kar ku ɗauka don wani abu ne, saboda haka ku kwantar da hankalinku. Ke Zainab, ki kwantar da hankalinki. Ga mijinki nan, shi Allah ya shi ne mijinki. Kun ji ko?
Ni ba abin da zan iya cewa sai dai in ce Allah ya saka maka da alkhairi.
Ba komai, na bar ku lafiya.
Mun gode Alhaji.
Sai an jima ku.
Allah ya kiyaye, Allah ya saka da alkhairi. Kin ji bawan Allah.
Allah ya taimake shi ya ta ya girma.
Amin amin.
To, ni bari shiga ciki.
Ba da mata gaida sai Hajiya.
Na su ji.
Sai da safe kin wannan abun ba.
Love you.
Mwah.
Uzu billahi minash shaitanir rajim. Kun dawo daga anguwan ne?
Wane irin mun dawo? Ai mu kai muke jira ka taso ka kai mu. Ko so kake mu je muna shigan taxi maza suna kallon mu?
Amma dai na gaya muku cewa tun da na dawo sallar isha'i na gaji. Ina ɗauka ma kun je anguwan nan kun je. Yanzu ba ku je anguwan nan ba dan Allah. Ke ce ko ba?
Mu gaskiya kai muke so ka kai mu.
Kawai yanzu ka zo mu.
Mu je.
A'a, ba za ka bi mu da kayan bacci a jikinka ba. Ka koma ka canja kaya, so kake a ce tilasta ka muka yi ka fito da sassafen nan? Ke dai kya faɗa.
Na yi tafiyar sa'a, na yi tafiyar sa'a, na yi tafiyar sa'a, na yi tafiyar sa'a. Yo tafiyar sa'a.
Gaskiya fa kin yi kyau wallahi.
Allah ko?
Allah wallahi. Kin ga yadda kika ƙara haske.
Ai. Dan Allah.
Wallahi.
Ai, na ji daɗi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amin alaikum salam. Haba Nazifi. Me haka zaka ɗebo yaran nan da safe? Yaushe aka ɗaura auren nan?
A'a Alhaji. Alhaji, wallahi ni ma ban san komai ba. Kawai haka suka ɗauko mu kwatsam sai na ganna a gidan nan. Kuma lokacin za mu fito ban tambaye shi na za mu je ba, su ko ba su gaya mun ga inda za mu je ba. Amma duk da haka Alhaji, ina maka godiya. Allah ya saka da alheri, Allah ya ji kan mahaifa.
Shikenan, babu komai. Bismillah, ku zauna. Sai manyan baƙi ne a gidan nan. Ya gidan? Sannu.
Haka ne Alhaji. Duk da dai ka ce ba ka son a yi ma godiya. To amma lambar yabo ya tabbata gare ka. Saboda abin da kai mana ba duk bil'adama ne zai iya yin abin da kai mana. Shi yasa muka ga ya dace mu taso da sanyin safiyar nan don mu zo mu maka godiya da abin da ka mana. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya saka gama lafiya.
Wannan ba wani abu ba ne, ku kwantar da hankalinku, abin ne da kuka fi ƙarfinsa a gona in Allah ya yarda.
Alhaji, Allah ya saka da alkhairi. Kuma abin da kai Allah Ubangiji ya biya ka. Allah ya kai ladan gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Godiya.
Ba alfahari ba ne. Idan mijina ya ɗau tebur, bai san ana zuwa waje ana saboda ya ɗau halin manzo sallallahu alaihi wasallam.
Kun san mu fa ba a zuwa gidanmu haka kawai kai tsaye, saboda mu muna da wasu ɗabi'o'i.
Irin na nasara marubata ba?
Ka ga Nazifi, ba wai irin wannan nake nufi ba. Ai ni ba ni da wata ɗabi'a da ta wuce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Ka san shi annabi ba marubuci ba ne, kuma annabi ya ce ka girmama baƙonka, kuma baƙonka kuma annabinka. Idan haka ne ma na so in ganka in maka wani albishir guda ɗaya.
Ni ko?
Aikin hajjin nan da za a je bana, in Allah ya yarda da kai za a tafi. Bana in Allah ya yarda za ka tafi.
Alhaji ne?
Kwarai da gaske.
Allahu akbar kabira. Allahu akbar kabira. Allah saka da alheri.
Kuma idan Allah ya idan kuka sauke farali kuka dawo, zan ɗan lalubo kamar 'yar miliyan 5 ba ka sai ka ja jari.
Alhaji miliyan 5. Saboda Allah da Annabi.
Kaka, ba wani abu ba ne wannan.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ka ɗauka Allah ne ya baka, ba ni na baka ba.
Dan Allah mu taru mu wa Annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin na fi kowa ni gaba ɗaya ma ni na fi kowa. Wa Annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Bar kuka yaya.
Kaza kuka akwai ta wuya akwai ta daɗi. Wannan ta daɗi ne. Allah ji kan mahaifa.
Ka san dama an ce
Allahu akbar.
Amin amin. Sai dai an je can banda kashi Saudiya.
Dole sai dai mu ci abinci.